Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa, barkamu da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyon namu ne. Da haka yan uwa, kamar da kuke gani, kafin na shiga cikin bidiyon gadan gadan, idan kai yau sabo ne a wannan channel, ka danna mana alamar subscribe, domin tana ba mu ƙarfin gwiwa mu riga kawo muku sababbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Haka bidiyon namu na yau zai mana bayani ne akan yadda zaka kulle dukkanin wani application da kake so ka kulle a cikin wayarka. Domin wani lokacin, kamar misali, wani zai yana zuwa ya karɓi wayanka, zai shiga ya kama kira ya cinye ma kati, ko kuma ya zo ya shiga cikin WhatsApp ɗinka ya ga da wa kake chatting ko kuma me kake yi a cikin WhatsApp ɗinka. To wannan bidiyon zai nuna mana yadda zaka kulle wannan WhatsApp naka ko Facebook ko kuma dai duk wani abu da kake so baka so a shiga cikinsa daga cikin wayarka. Da haka kamar yanzu misali, ina tsoron wani abokina, misali ina ba shi wayata, zai je kama kiran wani ko ya kira budurarsa har ya cinye mun kati na. Da haka to zan an mana amfani da wani application ne, Phone Master, wanda duk kusan Android tana zuwa da wannan application din. Amma idan babu shi a cikin wayarka, zan ajiye ma link a cikin description na wannan bidiyon ta yadda za ka yi downloading ɗinsa. Da haka zan fara search, za ka yi searching ne, ka je ka duba wayarka, ka shiga cikin wannan application ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani an rubuta Phone Master, za ka shige shi kamar haka. Bayan ka shiga cikin wannan application ɗin, zai nuno ma idan farkon zuwa, idan farkon amfani ne da shi, zai nuno ma ka sanya password a ciki. Idan kuma kana amfani da shi, zai nuno ma kawai fuska ka rubuta password ɗinka da kake amfani da shi a ciki. To kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan ya buɗe mun. To bayan ya buɗe mun, za ku ga sai ka ɗan share shi daga ƙasa, za ka ga an rubuta app lock, sai ka danna shi, gashi nan na ƙasa. To kamar yadda kuke gani, dama ina amfani da shi yanzu, don haka zai bani dama in saka password ɗin da nake amfani da shi kamar haka. To kun ga gashi ne yanzu dukkanin wani application na wayanka zaka gan shi a nan gurin. Yanzu misali zan iya sa wannan calculator, sai ka danna ta kamar haka, ka kulle ta. Yanzu misali, yawwa, kamar yanzu ga wani nan an sa Alƙur'an, sai ka danna kamar haka, ka riga ka kulle shi. Misali yanzu kamar wannan zai shiga cikin wayata yi kama mun kira ko menene ko dai abin da ya kama da haka, sai in danna phone, na kulle ta. Za ka iya da cikin WhatsApp ɗinka shi ma, sai ka danna haka, ka kulle shi. Yanzu ko da mutum ya shiga ya karɓi wayanka, dole sai ya tambaye ka ta yaya za ka yi amfani da ya zai sa password ɗin. Yanzu kamar haka, kun ga na riga na sa kan inda ake kira a wayata, na sa shi a cikin wannan. To don haka ba zai buɗe ba, dole sai na saka wannan abun. Kun gani, kamar yadda kuke gani, sai na sa zai buɗe mun da kun gan shi, gashi kamar haka. To haka in ka shiga dukkanin sauran ma, kamar yanzu wannan Ƙur'an da na danna, shi ma sai na sa wannan password ɗin zan iya cire shi. Kaga direct ba zai shiga kai tsaye ba, dole sai ka ba shi dama ya shiga sannan za ka shiga. To haka nan dukkanin application da ka sa shi a cikin wannan app lock ɗin, sai ka ga dama ko kuma sai ka gaya mutum yadda zai buɗe sannan sai ya buɗe ya amfani da shi. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu na yau. Da Allah idan ya burge ka, kada ka manta ka danna masa alamar like, sannan ka sharing ga dukkanin 'yan uwa a dukkanin social media.